Mahajjata. Ni ɗan Katsina ne, ɗan agaji nan da ya tsinci kuɗi wanda aka biya mawa. Wanda shugaba Bala Lau ya biya mawa. Sunana Salisu Abdulhadi.
Daga wace jiha?
Katsina.
Kace kai ne ɗan agajin nan da ya tsinci kuɗi a aikin hajjin bara ko?
A abin na a Katsina ba? Eh, ƙwarai da gaske.
To ya aka yi ne?
To, lokacin da na tsinci kuɗin, bayan na tsinta da na bayan na ba da kuɗin da shugabannin ƙungiyar Izala, da yake ni ɗan agaji ne, da suka ji labari shine suka kirawo ni a wurin wa'azi na ƙasa na Bauchi. Shine shugaba Bala Lau ya karrama ni, ya bani, ya ban kujerar Maka kyauta. Sai gwamnan Bauchi ya bani sabuwar homa. Sai wani ɗan majalisa reps na Zamfara ya bani miliyan 2. Sai majalisa ta Katsina ta kirawo ni, ta karrama ni, har ta yi magana cewa gwamnan jiha namu na Katsina ya bani scholarship. A taƙaice kenan.
Yanzu ga alƙawalin da aka yi maka kusan duka an cika kenan?
Gaskiya kusan duka an cika. Gaskiya. An ma cika, alhamdulillah.
A ƙasa mai tsarki.
Gani a ƙasa mai tsarki. Alhamdulillah, ina gode ma Allah sosai da sosai. Ina kuma ƙara gode wa shugabanni. Allah ya saka musu da alkhairi.
Wannan hali na ƙware da ka nuna da kuma abubuwan da suka biyo bayan hakan, me ya ƙarfafa ka?
Gaskiya ya ƙarfafa min gwiwar mutum ya ƙara tsayawa akan gaskiya da riƙon amana. Saboda ni yanzu in magana cewa za a biya da kuɗi, ba zan iya zuwa nan ba. Amma gashi ta sanadiyyar wani abu, gashi Allah ya kawo ni nan har ina zuwa ina ƙoƙarin sauke farali. To ina gode ma Allah sosai gaskiya. Ina ƙara jan hankalin mutane, musamman 'yan uwa matasa, da mu kasance masu gaskiya da riƙon amana. Duk wanda ka ga ya riƙe gaskiya bai yi nasara ba, to ba bai yi haƙuri ba. Amma in dai za ka riƙe gaskiya da gaske, to za ka yi nasara kuma za ka je duk inda ake buƙata insha Allah. Shekaru na 28.